Ina tuna lokacin da yake ce min in yi karatu, saboda da karatu ne za a kawar da kafirci a ƙasar nan. Shi ne nake tunawa, shi ya sa nake yin kuka. Magana ta ta ƙarshe da shi shine bayan an dawo tattaki, ya ce yana son ganina, kuma sannan dai ko bayan haka nan in yi karatu, kuma komi tsanani komi wuya in riƙe Abba. To daga haka nan dai har waƙiyar ta zo ba mu samu yin magana da shi ba. Ranar ma da za su tafi ya so in yi magana da ni, amma lokacin ban da lafiya, shi ya sa har suka wuce ban samu ganawa da shi ba. Lokacin da na samu labarin an ce ya yi shahada, amma ba wanda ya ga ya yi shahada, sai daga baya ranar Talata da daddare sai ya bugo ya ce bai yi shahada ba, gashi nan an kawo su a asibitin Shika, daga bariki suke. Sai aka ce to gobe za a je a ɗauko su a kawo su nan yanga. Ko da safiya ta waye sai aka ce ko da likita ya duba shi, ƙodan shi an fasa shi da wuƙa, shi yasa tun da safe yana shan shayi nan sai ya fara aman jini ya yi shahada. Na san shi gaskiya yana da haƙuri, don ko mutum ya mai abu gaskiya baya nuna mai ya yi mai abu, sai dai ya yi haƙuri. Kuma sannan yana da ƙoƙari gaskiya, don in ya ce sai ya yi abu ko to ko ta halin ƙaƙa, duk yadda za ya yi shi sai ya ga ya yi wannan abun, ko hankalin shi na kwantawa.